Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Gidan Sarauta, inda a yanzu haka dai za ku ji yadda cakwakiyar take gudana tsakanin wato Yarima Sultan da kuma Yarima Mu'azzam tare da wato uwa uba Bintu da Fa'iza da kuma Badariya, inda a yanzu haka dai wannan cikakkiyar cakwakiya tana ƙara ƙulluwa ne a sakamakon Fa'iza, a yayin da Bintu ta tabbatar da cewa Yarima Sultan zai auri Fa'iza bayan ya auri Bintu, inda a yanzu haka dai Bintu ta yi nadama da kuma dana sanin yin auren Yarima Sultan, sakamakon cewa a yanzu haka dai Yarima Sultan ya bayyana wa Bintu tabbacin cewa sai ya auri Fa'iza ta zamo matarsa wato ta biyu, inda mahaifin Yarima Mu'azzam ya yi alwashin cewa ya zai ba wa Yarima Sultan auren 'yar tashi wato Fa'iza, inda a yanzu haka dai Bintu tana cikin wani hali da kuma yanayi wanda ba za ta iya cewa komai ba, sakamakon cewa tana tunanin irin zaman da suka yi a baya tare da Fa'iza da kuma Prince Bello a wancan season ɗin, inda a yanzu haka take ƙara tunanin cewa a yanzu Fa'iza ba ta yi hankalin da in ta dawo za su iya zama zama na mutunci, babu kyara babu kuma tsangwama. To amma dai ta ce ta yi bawa Allah lamarin, inda Bintu dai ta yi addu'a Allah Ubangiji ya sa ta canja. Yarima Sultan ya ji daɗin maganganun Bintu sakamakon cewa ya tabbatar da cewa Bintu a yanzu haka ta ƙara hankali kuma ta fi Fa'iza hankali. Dama can dai Yarima Sultan ya bibiyi tarihin Fa'iza da kuma tarihin Bintu, inda ya ji cewa Bintu tana da haƙuri da kuma juriya da kawaici, inda ya ji history Fa'iza a lokacin da Fa'iza take wa Bintu makirci a yayin da suka yi aure da Prince Bello. Babu shakka ya jinjina wa Bintu da kuma ƙara karrama ta da kuma ƙara ɗaukaka ta a cikin zuciyarsa domin irin mutunci da kuma ladabi da biyayya da take yi. Amma a yanzu haka Fa'iza dai ba ta da abin cewa face sai dai rashin kunya da kuma kawar da mutum a dole sai ta zauna ita kaɗai, inda babu shakka ya yi ƙoƙarin ganar da Fa'iza yanayin da take ba yanayi ne mai kyau ba, ya kamata ta san abubuwan da ya kamata ta rinƙa yi ba wai a rayuwa ba. To babu shakka Yarima Mu'azzam dai yana nan akan bakarsa na cewa tabbas sai fa ya auri Badariya, inda har yanzu dai mahaifiyar Yarima Mu'azzam ta ƙi amincewa da buƙatun Mu'azzam akan cewa dole ya auri Badariya. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shine zuwan ku wannan tasha tamu ta farko, da ku daure ku danna mana subscribe, kana ku daure ku danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ku rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Gidan Sarauta.